Walaikum assalam. Welcome, welcome. Afwan. Afwan, assalamu alaikum. Ah, Afwan, I promised to be here at 11 p.m. I couldn't come here saboda wannan ɗan albarkan bai yi bacci ba sai yanzu na samu ya kwanta, but because I had already promised, I didn't want to not fulfill my promise, but I had a good reason, honestly, for not. Barka da yamma, Sister Aisha, ya kike? Ya kike? Barka da yamma ne ko barka da dare ne? Za a ce ko dare yayi. Afwan. Sister Hafsa, you're welcome. Sister Aisha, I'm so sorry. I'm so sorry. Like I said, ɗan albarka bai kwanta da wuri ba yau kam, yayi baccin rana. So shi yasa I couldn't be here on time. But I'll just try to be brief and then we can do this again at a better time when we'll have more audience. So like I mentioned earlier, na yi posting wani update. It's the same on my story, it's the same on Reel, it's the same on my feed about some facts on polygamy. So a lot of women reached out to me, of course, through the DM, showing their concern about wa'annan updates. Sister Aisha, can you type it, please, for us here so we can, like I said briefly, I'll just talk about it briefly. So da na riga na yi alƙawari. In ya so gobe ko kuma before our class in Allah ya yarda, we'll try to dissect the topic more. I had posted an update nake cewa some facts about polygamy. I think the first one I posted was Allah does not burden a soul with more than it can bear. In kika ga cewa ke uwar gida ce misali, miji ya ƙara aure, to Allah ya san cewa za ki iya handling shi yasa ya sa aka yi. In kuma ke ba uwar gida ba ce, kin je kin shiga ne ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya san cewa za ki iya, shi yasa ya ƙaddara miki. Saboda Allah ya riga ya gaya mana a cikin Amanar Rasul, I think Amanar Rasul is verse 285 of Baqarah and 286 ɗin, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, daga nan ya fara, ya ce shi baya ɗora ma bawa abin da ba zai iya ba. I'm not the one that said it. Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya faɗa. Saboda haka, that is the basis for wannan fact number one. Now, fact number two, I said that if your husband does something for your co-wife, mijinku ya yi ma abokiyar zamanki wani abu, kina jin ba daɗi, you're angry, you're not happy about it. I said you are the problem. Now, what informed wannan fact ɗin is faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk musulmin ƙwarai, muminin ƙwarai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. In fact, ya ce baka cika mumini ba sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Whatever it is da ya yi mata ko yake mata, I am 100% sure ba zan yi kafara ba, ke ma kina so ya miki. So idan kina so ya miki, your number one responsibility is be happy for her. And then in ya so, sai ki roƙi Allah ya sa ke ma a yi miki. So that was what informed wannan. And the third fact that I posted, if I can remember, I think shine idan still bayan an yi auren, ko ke ce uwar gida aka kawo wata, ko kuma ke ce kika shiga kika tadda wata, and you're still bitter at the fact cewa yana tare da wata matarsa. Na ce you should seek refuge from the disease of the heart. Kuma shi ma wannan ingantaccen hadisi ne, babu wani wanda yake jin hassada a zuciyarsa sai wanda yake da wata cuta a cikin zuciyarsa. Cututtukan da suke damun zuciya, ni ba malama ba ce, malamai sun mana bayani, wajen guda biyar ne ko guda shida. You may be suffering from one or more. Amma as a true Muslima, bai kamata a ce kin tsinci kanki a cikin waƴannan ba. So just before I go further, for those that are listening da waƴanda za su kalla maybe daga baya, before you begin to listen to this talk, please, I want you to open your heart and open your mind and listen to me fi sabilillah, tsakani da Allah. Remove sentiments, remove son kai, remove duk wani abu and be on ground zero da zuciyarki, with your heart. Ki saurare ni da kunnen basira and judge for yourself. Now, the first thing in this polygamy thing is, in Allah ya halicce ki musulma, alhamdulillah, ba wani rahama, duk wani rahama yana bayan haka. Saboda Allah ma ya yi ka musulmi, wannan wani rahama ne mai zaman kanshi. So in Allah ya halicce ki musulma, a musulman ma ya sa ki a Africa, that's the region where we are originated. A Africa ma ya sa ki a Nigeria, a Nigeria ma ya sa ki a Arewa. To ki sa a ranki cewa is a 50-50 with polygamy. Ko kina so ko ba kya so. Ko ki taso a ciki, ko ki shiga ciki, ko ‘yar uwarki ta shiga ciki, ko aunty ɗinki ta shiga ciki, ko cousin ɗinki ta shiga ciki, ko niece ɗinki ta shiga ciki. There is no how you will escape polygamy. Ba zai yiwu ba. You must be entangled in polygamy. Kamar yadda na ce, either your father will have many wives, or you yourself will marry a man who will have many wives, or your daughters, or your sisters, or your cousins, or your aunties, or whoever. But wannan, that's the way that Allah has put it. So if we want to see change, in muna so abubuwa ta canza, mu dinga jin labarai masu daɗi, a dinga zaman lafiya, we have to change the way we think. We have to change our mindset. Wannan abun fa ba mutum ba ne ya faɗa, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ce a yi, ba shi ne ya ba da dama ba. No, it is the creator gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala. You may not understand why, it may not make sense to you, because especially in the DMs that I got, wata was telling me it doesn't make sense to her. In ita ce ta shiga ta tadda wata, it may be a little less, amma tana tare da mijinta shekara da shekaru 10, 20, 30, ya auro wata, there's no way she will not hate him. Be mindful of the words that come out of your mouth. You are referring to the saying of the Supreme Creator, Allah subhanahu wa ta'ala. Even if it doesn't make sense to you, even if you don't understand it, you are guided by a manual which is called the Quran. You have said the Shahada, Ashhadu an la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. You are bounded by his rules and regulations. You are bounded by his law. Ya riga ya faɗa, ya riga ya rubuta, you cannot fight it. It doesn't make sense to you, ba ki san me yasa ba. Accept it, Allah ban gane menene hikiman ba, amma na karɓa saboda tsoronka, saboda kai ka faɗa. Ya fiye miki albarka, ya fiye miki alheri akan ki buɗe bakinki, Kina faɗan maganganu marasu daɗi. Wanda at the end of the day mata da suke wannan, wallahi polygamy ce take musu rana. I know someone, mamarta aka auro ta uku a gidansu har aka haife su har suka girma, babansu ya rasu har aka musu da lokacin da ta tashi yin aure. Su 'yan baya-bayan sai Allah bai sa suna da rufin asiri ba, kuma ai ba su girma ba sosai. 'Ya'yan ɗakin farko da 'ya'yan ɗakin biyu su suka rufa musu asiri suka yi musu aure. Amma ita yanzu mijinta zai auri wata, ta tada duniya, ta tada fitina, ta tada masifa, ita ba za ta yarda ba. And she came from a polygamous home. 'Ya'yan wata su suka yi mata rana. Su suka yi mata kayan ɗaki, su suka rufa mata asiri, su suka kai ta gidan miji, su suka sama mata aiki, su suka ba ta jari. If there was no polygamy, ai ba za ma auri uwarsu ba. Inda Allah ya cire polygamy in the equation, yawancinmu ba za mu zo duniya ba. I grew up in a monogamous home. Amma mutane da yawa ba za a haife su ba kenan. In kuma Allah ya ƙaddara za a haife su, duk za su zama ba su da uba kenan. Za su zama illegitimate children. To, saboda iyaye mutane sun girma. Na girma na mallaki hankali na, sha'awa ya kama ni. Wani ya girma ya mallaki hankalin shi, sha'awa ya kama shi. Kuma an ce in ka auri mace ɗaya ka gama. Da matarsa ta samu wani damuwa na rashin lafiya ko wani abu, yaya za a yi? Sai ya dinga fara bin titi kenan. Duk yaran da za a haifa sai su zama cewa yaran titi ne. Ba su da iyaye. The first thing da nake so, don Allah don son Annabi, 'yan uwana mata, mu canza tunani. Shi sa na ce from the beginning, open your heart and open your mind and listen to me with, remove all sentiments, listen to me fi sabilillah. Even if you won't accept it publicly, internalize it. Polygamy is more important to you as a woman than it is to namiji. Ko za ka shekara 100 kana faɗa, mata will never adhere and they will not believe you. It is very unfortunate, but that is the truth. In muna so mu ga gyara, muna so abubuwa su canza, we have to unlearn to relearn and accept the reality of who we are. Polygamy is our identity and we're proud of it. Polygamy is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala and we accept it da hannu biyu, kuma mun gode maka ya Allah. If you do not open your heart and mind to understand it and accept it, har abada ba za mu taɓa samun canji ba. Za ki ga yarinya, tabarakallah masha Allah. Yarinya mai tarbiyya, yarinya mai hankali, yarinya mai ilimi, yarinya mai focus, yarinya mai ƙoƙari. Bata ji ba, bata gani ba, bata sha ba, simply because wani wanda yake da aure ya ce yana son ta ya aure ta. Her life will never be the same again. Sai an naƙasa ta, sai an hargitsa ta, sai an tarwatsa ta. Tana raye amma rayuwanta ya zama bashi da amfani. Saboda ciwon zuciya da ke damun mu mata. The biggest hack of polygamy is to work on yourself as an individual. Ki manta da mijin, ki manta da sauran matan. Work on yourself. Be a better person. Ki tabbatar cewa kin duba zuciyarki cewa babu wata cuta a ciki, musamman ta hassada. Hassada ne kaɗai zai sa ki zama bitter saboda mijinku ya tafi wajen ɗaya daga cikin matansa. And that's the way we are.
Someone said to me in the DM, ai ba hassada ba ne, dole ne mutum ya ji ba daɗi. 100%. Kishi yana da zafi. Kishi yana da sosa zuciya. Kishi yana da kiɗimarwa da ruɗarwa. But there's a difference between feeling sad saboda mijinki baya nan and feeling bitter because ya tafi wurin ɗaya daga cikin matansa. They're two different things. Kuma na yi imani da Allah, as a woman, you know the difference. You know when you feel sad because you're missing your husband, that is fine. And you know when you are bitter, kina jin haushi saboda yana tare da wata. I know the difference because I have been there before, as you know. I've always said that my first marriage was 6.5 years and then this one is 7 and counting. It's not an easy thing for you to train your mind ya daina wa'annan abubuwan. Shi yasa ba shi da sauƙi. And the only person that can help you is Allah subhanahu wa ta'ala. I didn't become the way that I am seeing polygamy yanzu a yanzu a kwana ɗaya. Just like every other woman, I was like that as well. But it takes training. Duk ranar da ka zauna, kai analyzing, you open your heart and you open your mind and you look at it critically. You analyze it, ka cire son rai, ka cire duk wani abu wanda yake worldly, ka cire hassada, ka cire selfishness, ka cire everything. You begin to see the light in polygamy. You begin to see the beauty in polygamy. And you begin to redress your steps and then ask Allah for help. Ba wanda zai iya taimakon ka sai Allah. Nobody can help you except Allah subhanahu wa ta'ala. But Allah needs certain things from you kafin ya taimake ka. Number one, He needs your genuineness. It's coming from the heart. Ya Allah, I want to change. Ya Allah, I want to be better. Ya Allah, ba na son in dinga ma abokiyar zama ta ƙyashi. Ba na son in dinga mata baƙin ciki. Ba na son in dinga mata hassada because I realize that it is not right and it's affecting me as well. Allah, na zo ina neman taimako. Ka wanke min zuciya na so that I can accept this, I can understand it, and I can have peace. And then gradually you're practicing, gradually you're practicing. You teach yourself a hankali. Haƙuri abu ne mai wahala. But it is a skill you can learn. Of course, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. So in kika roƙe shi and then put effort. Allah yana so ya ga effort. In ya ga effort, sai ya crowning effort ɗinki with success. You'll get to a point where ko da a ce misali an yi rashin adalci, misali, sai dai ki yi dariya kawai ki kalle su. It will not make you go crazy. Saboda wannan disease of the heart Allah ya wanke miki shi. Da kanshi zai redressing steps ɗinsa. Allah will force him to come back and do the right thing. Bugu da ƙari, abin da ba za ki iya taɓa yafewa ba a da, you find yourself saying, "Wallahi na yafe maka." I'll tell you a story. In my first marriage, lokacin da aka yi bomb blast ɗin Kano na farko, wannan.